Sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'afar ke ta barkanmu da yamma, kuma sannan mu da sake kasance tare da ku a zango na uku kana na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muka saba gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A shirin na wannan lokaci, jigon rahotannin namu zai mayar da hankali ne kan tarin ƙalubalen da ke gaban ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO. Haka kuma za ku ji cewa a Najeriya ƙungiyoyi masu zaman kansu sun koka kan wata doka da majalisar dokokin ƙasar ke ƙoƙarin yi da suka ce za ta daƙile musu 'yancin da suke da shi. A wani mataki na ƙarfafa dangantaka tsakanin Chad da Nijar, jakadan Chadin a jamhuriyar Nijar ya kai ziyara yankin Diffa. Za mu ji yadda ta kaya. Haka kuma muna tafi da rahoto kan halin da ake ciki a yankin zirin Gaza na Isra'ila, da ma batun wato bikin Carnival da aka gudanar a birnin Cologne na nan Jamus. Amma duka wannan sai bayan Zainab Muhammad Abubakar ta karanto mana labaran duniya tukunna.
DW labarun duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da dakatar da Isra'ila daga kai hari a Rafa mai cunkoson 'yan gudun hijira. Tsohon shugaban Amurka Trump ya bayyana a gaban kotu a Florida. An zargi sojojin Rwanda da harbawa jirgin Majalisar Ɗinkin Duniya makami mai linzami a Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yiwuwar kai cikakken kutsen da Isra'ila za ta yi a garin Rafa mai cunkoson jama'a abu ne mai ban tsoro, tare da barazana ga haddasa jikata mara adadi. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci manyan ƙasashen duniya da su dakatar maimakon ba da dama, yayin da firgicin kutsawa cikin yankin ke ƙaruwa tsakanin Falasɗinawa sama da miliyan 1 da suka makale a wannan yanki na kudu mai nisa. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin tura sojojin ƙasa zuwa yankin Rafa mai cunkoson jama'a a wani ɓangare na burinsa na kawar da ƙungiyar Hamas, abin da ya haifar da tsoro a duniya. Yaƙin Gaza ya ɓarke ne bayan da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar da wani hari da ba a taɓa ganin irinsa ba a Isra'ila watan Oktoba, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 1,000. Yayin da kawo yanzu Isra'ila ke kan mayar da martani da hare-hare babu kakkautawa a Gaza, wanda a cewar ma'aikatar lafiyar yankin ya kashe sama da mutum 28,000, galibi mata da ƙananan yara. Wata kotu ɗaukaka ƙara a Netherlands ta umarci gwamnatin ƙasar da ta toshe fitar da duk wani kayayyakin jiragen yaƙi ƙirar F-35 zuwa Isra'ila, saboda damuwar yadda ake amfani da su wajen keta dokokin ƙasa da ƙasa yayin farmaki da Isra'ila ke kaiwa a Gaza. Kotun ta ce hukumomi na da wa'adin mako guda na aiwatar da wannan umarni. Sannan ta yi watsi da buƙatar da lauyoyin gwamnati suka yi na dakatar da wannan umarni yayin ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama ne suka shigar da ƙarar gwamnatin ƙasar ta Netherlands, ciki har da ƙungiyar Oxfam reshen wannan ƙasa a watan Disamban da ya gabata. A wannan Litinin ɗin ce tsohon shugaban Amurka Donald Trump ke gurfana a gaban kotun tarayya a jihar Florida, zaman da ke gudana cikin sirri a shari'a ta musamman da ke kansa, yayin da lauyoyi ke tattaunawa kan waɗanda za su iya samun bayanan sirri. A watan Yuli ne dai Trump mai shekaru 77 ya ƙi amsa laifin tuhumar da ake masa na riƙe bayanan tsaron ƙasa ba bisa ka'ida ba da haɗa baki don daƙile adalci da kuma yin kalaman ƙarya. Alƙalin da ke shari'ar Aileen Cannon ta gayyaci lauyoyin ɓangarorin biyu domin gudanar da shari'ar ta yau. Tun da misalin ƙarfe 9 da safe ne dai tsohon shugaban Amurka da tawagarsa suka isa harabar kotun Fort Pierce mai tazarar mil 125 daga arewacin Miami, inda gungun magoya bayan sa riƙe da alluna suka tarbe shi. Lauyoyin Trump na son samun damar yin amfani da bayanan sirrin waɗanda halin yanzu ke hannun masu gabatar da ƙara, amma lauyoyin gwamnati na adawa da matakin saboda cewa bayanan na da matuƙar muhimmanci. Labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Babban jam'iyyar adawa Afirka ta Kudu ta buƙaci hukumomi da su tuhumi mataimakin shugaban ƙasar da laifin cin hanci da rashawa, lamarin da ke ƙara matsin lamba ga jam'iyya mai mulki gabanin zaɓen ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar Paul Mashatile ya shafe watanni cikin binciken kafafen yada labarai kan zargin cewa ya amfana da kadarori na alfarma daga mijin 'yarsa da wasu suka bashi domin samun kwangila da samun ababen more rayuwa. Shugaban jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance watan DA mai sassaucin ra'ayi John Steenhuisen ya shaida manema labarai cewar sun mika takardar da ke bayanin laifin da ake zargin mataimakin shugaban ƙasar wa 'yan sanda a birnin Cape Town. Wannan badakala dai ta kunno kai ne a daidai lokacin da farin jinin jam'iyyar da ke mulki Ta ANC ke ƙara dusashewa gabanin zaɓen ƙasa da ke tafe. Wasu daga cikin sojojin Rwanda da ke goyon bayan 'yan tawayen M23 gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun harba makami mai linzami, a cewar wata takardar Majalisar Ɗinkin Duniya da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya gani a wannan Litinin. Rahotannin sirrin ya ce an harba wani makami mai linzami samfurin surface to air wanda ake zargin sojojin Rwanda ne akan wani jirgin sama mara matuki na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Laraba da ta gabata, ba tare da jirgin ya watan ya taɓa jirgin ba. A makale da rahoton akwai hotuna guda biyu na sararin samaniya inda aka ga motar silke mai tayu guda shida tare da na'urar harba makami mai linzami akan rufin. Jirgin marasa matuƙin ne ya ɗauki wannan hotunan a tazarar kilomita 70 daga arewacin birnin Goma a yankin Rutshuru da ke hannun 'yan tawaye. To ma sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan, burin sake mai da ku ga Latifa Mustapha Jafar.
An gaida Zainab Muhammad Abubakar ta fassara ta kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu ne yau za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoto kan bikin wato carnival da ake gudanarwa da shekara a Jamus, wanda ya kasance na kololuwa kenan, wanda aka gudanar a birnin Cologne na tarayyar Jamus. Amma yanzu bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci kan kalubalen da ake fuskanta a ƙungiyar ECOWAS. A ci gaba da ƙoƙarin neman mafitar rikicin siyasar Senegal, ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO ta aiki da wata tawaga zuwa Dakar don neman ganawa da shugabannin Senegal ɗin da ke fuskantar sabon rikici a cikin siyasar ƙasar a halin yanzu. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoton.
An dai tsara da ranar yau ɗin nan shugaban ECOWAS ɗin Bola Ahmed Tinubu zai isa birnin Dakar da nufin buɗe tattaunawa cikin sabuwar takaddama da ke neman ya mutsi hazo cikin ƙasar Senegal ɗin yanzu haka. Kafin kuma babu zato ba tsammani ƙungiyar ƙasashen yankin ta kai ga sauyin matsayi tare da tura tawagar 'yan majalisar ƙasashen ECOWAS ɗin zuwa Dakar. A ƙarƙashin jagorancin kakaki na majalisar dokokin ECOWAS ɗin Dr. Sidi Muhammad Tunis, 'yan dokar za su kasance a Dakar har zuwa jibi Laraba domin ganawa da ke zama irin ta farko a tsakanin mahukuntan Senegal ɗin da kuma ƙungiyar da ke cikin rudani. Tawagar dai kuma a faɗar sanarwar ECOWAS ɗin za ta gana har ɗaukar shirin siyasa ta ƙasar da ƙungiyoyi na fararen hula da nufin kwantar da hankula cikin ƙasar. Wannan ne dai karo da farkon fari da ECOWAS ɗin ke tura wakilci cikin ƙasar tun bayan ɗaga zaɓe a ɓangaren na shugaban ƙasar Macky Sall. Sabon matsayin dai yana kama da sauyin taku a tsakanin ƙasashen yankin da ke cikin yanayi mara tabbas tun bayan ficewa ta ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso. ECOWAS ɗin ne kuma a faɗar Dr. Kabiru Sufi da ke zaman ƙwararre a cikin siyasar yankin ta ɗaurar lashi da nufin kauce ƙara ƙirga asarar da ke da zafin gaske.
ECOWAS ɗin yanzu ta shiga taka tsantsan da yadda take bi da mambobinta. Ya duba da ganin cewa ba ficewar ƙasashe guda uku da suka yi na baya-bayan nan a Mali, Burkina Faso da Nijar ya sa lallai ana ganin kamar watakila ECOWAS ɗin ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba a diplomasiyance. A to watakila shine ina ganin ya kawo wannan taka tsantsan ɗin, ya sa kuma ita ƙungiyar ba za ta so a sake maimaita irin abin da ya faru a dangantakarta da waɗancan ƙasashen guda biyu uku ba. Ita ƙasar Senegal tana da masaniya akan cewa a halin yanzu ECOWAS tana tsaka mai wuya.
Dama dai an ɗauki lokaci ana kallon shugabancin ECOWAS da ɗaura gindi ga masu ƙoƙarin zarcewa bisa mulki a yayin da suke barazana ga sojan yankin, kuma tun daga kau da kai cikin ƙarin wa'adi a Gini zuwa tsawaitar wa'adi can a ƙasar Togo da ma ƙoƙari na sauya kundin mulkin Mali. Ana dai kallon ko in kula ECOWAS ɗin na zama Umar Abbasin ringimu na siyasar da ke zama londar ga duniyar ƙasashen yankin yanzu. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin siyasar ECOWAS, kuma ya ce akwai rashin fahimta babba a tsakanin na shugabannin ECOWAS ɗin bisa manufar kafa ƙungiyar tun daga farkon fari.
Dai ƙungiyar ECOWAS gaskiya an kafa ta ne saboda tunanin haɗin kai a tsakanin wa'annan ƙasashe na Afirka ta Yamma. A lokacin da aka kafa ta, ba a taɓa mafarkin cewa wato shigarta ya zama dole, fitarta ya zama ba zai yiwu ba. To amma bayan 1989 haka takwas, lokacin da Babangida ya yi ƙoƙari ya haɗa ƙungiyar soja, aka je aka yi amfani da su aka tsayar da yaƙi a Liberia, aka kuma yi amfani da su a Sierra Leone. To sai ƙungiyar ta fara ɗaukan wato ganin cewa tana da wani ƙarfi na musamman da za ta iya biyar da 'ya'yanta a yanda take so. Sai aka zo aka rinka yin sababbin yarjejeniyoyi.
Wanda aka rinka yin su watakila don son kan wa'anda suke mulki a lokacin. A gaskiyan magana, babu wani wato shiri muhimmi da na ƙarfi da ECOWAS take da shi da za ta ce za ta yi wa ƙasashen da suke cikinta dole.
Dole da ke kama da kanwan naƙi ko kuma neman fitar rikici irin na gadon gado. Akwai dai tsoron rigimu na siyasa da iya kaiwa zuwa tasiri ga batun tsaro da kila kasuwancin yankin. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan batu, daga nan Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Abba Sadiq, mai sharhi kan al'amuran siyasa da tsaro a yankin Afirka ta Yamma da Sahel, wanda ke da zama a birnin Paris na ƙasar Faransa. Na kuma fara da tambayar sa yadda yake kallon rikicin siyasa da yanzu haka ake fama da shi a Senegal ɗin da tasirin hakan ga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO.
E, lalle wannan babbar matsala ce ga ECOWAS. Idan aka lura, shugaba Tinubu da yake shine shugaban ECOWAS ya hau jirgi ya nufi Senegal saboda ya samo maganin wannan rikicin siyasa da ya ɓarɓare a Senegal. Rikicin siyasa da ya ɓarɓare a Senegal ya zo ma ECOWAS a mugun hali, da yake tun tuni tana da rikici da ƙasar Gine, da ƙasar Mali, da ƙasar Niger, da ƙasar Burkina Faso. Kenan ya zama ƙasa huɗu. In Senegal ta ƙaru, ya zama ƙasa ta biyar cikin ƙasa 15. In biyar suka zama suna cikin mugun hali, kenan lalle ya zama abin darura babba ga ECOWAS.
Wasu na ganin cewa ita ma ECOWAS ɗin yadda take ɗaukar to al'amura a wayannan ƙasashe, musamman wayannan ƙasashe uku da suka yi ikirarin ficewa daga cikinta, tamkar tana amfani ne da ƙarfi maimakon hanyar diplomasiya.
Wannan shine babban laifi da ECOWAS ta yi. Lokacin da aka ƙirƙira ECOWAS na farko, harakan siyasa da harakan wasu juyin mulki bai same ta ba. Daga baya ne aka yi wani taro na musamman a ƙasar Senegal. Aka ce gaban nan banda zuwa da komowa tsakanin mutane, banda kasuwanci tsakanin mutane, wanda shine ECOWAS ta farko, za a ƙara harakan siyasa. To da aka ƙara harakan siyasan nan, sai ya zamanto yadda ECOWAS take, in kaman juyin mulki ya faru, ta kawo tana tsora ma ƙasashe takunkuma, tana fitowa tana barazana cewa za ta aika sojoji. Wannan duka bai kawo wani nasara ba, sai ya sa ECOWAS ta rasa farin jini wajen jama'a. Kan a sa ma Nijar takunkumi, kuma kan a yi barazana za a aika dakarun siyasa, za a aika dakaru su a ƙasar Nijar, na farko da ya kamata a tattauna da Nijar. To wannan duka ba a yi shi ba, ba ɗauki diplomatiya ba, sai aka fito aka gwada ƙarfi, aka ce za a yi abu da ƙarfi. To ƙarfin kuma bai ci ba, kuma diplomatiya ba ta ci ba. Shine
Idan muka ɗauki misali abin da ya faru a jamhuriyar Nijar, ana iya cewa tamkar kowa yana bacci ne kawai aka wayi gari da juyin mulki. Baka ganin cewa ita ECOWAS ɗin ta ɗauki wannan tsatsauran mataki ne akan musamman jamhuriyar Nijar saboda ganin cewa lalle ya kamata sojojin nan su dawo da mulki kan turbar dimokuraɗiyya domin ci gaban al'ummar?
Idan ana so ƙasashe su ci gaba, ya kamata a tsaida juyin mulki. Ba wanda yake da shakku kan cewa ya kamata a maido demokradiyya, amma hanyar da aka bi yaƙin maido demokradiyya shine ba hanyar gaskiya ba. Kamar Nijar da aka yi juyin mulki, an shiga wata na bakwai inda ake takunkumi, mutane ba su da magani, mutane ba su da abinci, mutane suna cikin wahala.
Tun bayan da aka yi juyin mulkin a jamhuriyar Nijar, Togo ta kasance kamar a tsakiya ne, wato ba ta goyon bayan duka sauran matakan da ECOWAS ɗin ke ɗauka. A baya bayan nan an jiyo shugaban jamhuriyar Benin shi ma yana cewa ya kamata a faɗawa ECOWAS gaskiya cewa wasu matakan da take ɗauka ba hakan ya kamata ta yi ba, wato kamar ta bar waɗannan ƙasashen uku su yi abin da suke so kenan na ficewarsu da sauransu. Me makomar ECOWAS kenan, ganin cewa tamkar an fara samun rarrabuwar kawuna a tsakanin shugabannin ƙasashen ƙungiyar?
A ni bani da wani falgaba ECOWAS za ta watse, saboda in ka dubi amfanin da ECOWAS take da yahi darurorin da suke da. In ECOWAS ba ta samu maganin waɗannan rikicin siyasa wanda yake hokanta a ƙasashen da na zana, kenan yana wa nan da gaba ECOWAS kin ma ba a yi zato ba ko za ta zama yadda take, amma in ta zama yadda take ma sai ta sake sabon shiri.
Dr. Abba Sadiq, masharhi kan al'amuran siyasa da tsaro a yankin Afirka ta Yamma da kuma Sahel, wanda ke da zama a birnin Paris na ƙasar Faransa, a tattaunawar da shi ta wayar tarho dangane da irin kalubalen da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ke fuskanta. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen jigar rahotannin namu na wannan yammaci. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda wata takaddama ta kunno kai akan dagewar da Majalisar Wakilan Najeriya ta yi na bullo da dokar da za ta kula da ayyukan kungiyoyi masu zaman kansu. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da ƙarin bayani.
Dokar da Majalisar Tarayyar Najeriya ke son gabatarwa so uku ana ƙoƙari na yin ta a majalisun da suka gabata, wato a shekara ta 2017 da kuma shekara ta 2019, sannan ga shi yanzu an sake bullo da ita. Duka ƙoƙari na samar da wannan doka da ke tada yamutsi sosai, musamman a tsakanin ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a, waɗanda su ne ake son a sa ido akan ayyukansu. Tuni ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta bayyana hatsarin da ke tattare da samar da ƙudurin dokar. Malam Isa Sunusi shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International a Najeriya.
Mu dai a ganin mu, babban hatsarin da yake tattare da wannan doka ko kuma ƙoƙarin kafa wannan hukuma shine gwamnati ta rasa yadda za ta yi da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ana gani kamar sun zama kamar ƙaya. Don haka ake ƙoƙari a fiddo da wata hanya da idan kuka yi abin da gwamnati ba ta so, sai a soke rijistar ku ko kuma a rufe asusun ajiyar ku. Domin haka mu a ganin mu ko kuma a tunanin mu, muna ganin cewar wannan wata hanya ce ta tauye haƙƙi da ake so a yi ta cikin hikima. A irin wannan lokaci da ake ciki na fatara da yunwa da bala'in talauci, bai kamata a ce akwai wani ɗan majalisa da zai tsefe idansa ya fito ya ce wai shi kawai shi abin da ya dame shi shine ya yi hukuma wadda za ta takura wa ƙungiyoyi masu zaman kansu ba.
Ita dai majalisar tana son ne a samar da doka da za ta samar da hukuma ta musamman wacce za a bata aiki na sa ido ga ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu a Najeriya. Tuni ƙungiyoyin farar hula da ke ayyukansu a Najeriya suka nuna rashin jin daɗinsu a kan wannan ƙudurin doka. Malam Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta CISLAC.
To, an jima ana irin wannan ƙoƙari, amma mutanen ƙasa sun fuskanci cewa waɗanda suke kawo wannan yunkuri mutane ne waɗanda ba sa ƙaunar ƙasar ta ci gaba ba, kuma ba sa ƙaunar a kawo ci gaba wajen ɓangaren tabbatar da gaskiya da adalci. Shi yasa suke so su kawo dokokin da za su daɗa murƙushe irin wannan ƙoƙari na waɗannan ƙungiyoyi a Najeriya. To, duk wanda suke nema su kawo wannan, hakika kan ba ƙaunar ƙasa suke ba, kuma ba ƙaunar 'yan ƙasa suke ba.
Wannan na faruwa ne dai a daidai lokacin da ƙungiyoyin farar hula ke koke na raguwar ikon gudanar da ayyukansu a tarayyar Najeriya, a zargin da suke cewa ƙoƙari ne na rufe bakinsu daga sa ido akan yadda gwamnati ke gudanar da ayyukanta domin faɗin gaskiya. To sai dai ga Honorable Abdulmumini Muhammad Ari, ɗan majalisar tarayyar Najeriya, na mai bayyana cewa akwai buƙatar fahimtar abin da suke son yi.
Gaskiyar magana, kan ƙungiyoyi masu zaman kansu, hukumar nan ta CAC ita take da damar tantance waɗanda za ta ba su dama su gudanar da ayyukoki. Amma wannan ba mu karyata ta ba. Waɗanda suke da gabatar da ayyukokinsu, sannan wajen gudanar da wannan ayyukan tasu, so da yawa akan samu waɗanda suke sabawa inda ka'idan abubuwa suke tafiya.
A shekarun baya dai da aka yi wannan yunkuri, an kai ga matakin gudanar da sauran jin ra'ayin jama'a, inda ƙarshe rahoton watsi da dokar da 'yan Najeriya da sauran ƙungiyoyin farar hula suka yi ya yi ɓatar dabo. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda a wani mataki na ƙarfafa dangantaka tsakanin ta da Chadi, jakadan Chadin a Jamhuriyar Nijar ɗin Abdullahi Abdulkarim Abo ya kai wata ziyara ta aiki a jihar Diffa. Wakilinmu na Diffa Musa Mani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani.
Yana jam da isowa, Abdullahi Abdulkarim Abo, jakadan ƙasar Chadi da ke ziyarar aiki a nan Difa, yawa 'yan jarida matashiya akan makasudin zawashi nan Difa, yana mai cewa.
Nous partageons 1175 km.
Muna tarayyar iyaka mai nisan kilomita 1175 ko ta hanyar ƙasa ko ta cikin kogin Chadi. A wannan ɓangaren ko wancan, al'ummar irin ta ɗaya kenan, al'adun ma irin su ɗaya. Don haka ina shigowa Difa sai na ji tamkal ina gida. A nan Difa akwai 'yan Chadi da dama da suka hada da 'yan kasuwa, masu hutan kaya, ɗalibai da ma'aikata daban-daban. Makasudin zawata shine in sadu da wannan gungu-gungu na jama'a, sai kuma in haɓaka danƙon zumunci da ɗaɗɗe da ke tsakanin wannan ƙasashe biyu, cewa da Nijar da ƙasar Chadi. Albarkacin wannan ziyara na hira da 'yan Chadi da dama da suka hada da Adam Abakar, wani mai hutan kaya, wanda ya ce zamansa a nan Difa alhamdulillah ba su da matsala da kowa, sai dai ya so magabata su diba matsalan nan ta tsaro tsakanin wannan ƙasashe biyu.
Daga Difa zuwa Chadi, don me yankin Lac Chad da yankin Difa Dama shine masala irin su Boko Haram, irin kasan wata rana mota a tare a ƙone, wata rana a kashe direba, wannan din akwai. Saboda haka muna fata dai Allah ya daga mana wannan abun.
Wasu masu ɗanɗana kudarsu sakamakon matsalar tsaro su ne direbobi, irin su Muhammadu Sani Melodi daga nan Difa zuwa Abeshe, wanda kuma in ya tashi daga nan in ba Dabuwa ba ya kai, hankalin shi ba zai taɓa kwanci ba.
Duk wanda ya tashi daga nan zuwa Dabuwa dai, shi dai bai da kwanciyar hankali in ba ya shiga Dabuwa ba. To shine muke buƙata da Allah da Annabi a dan gyara mana hanyar nan, a samu mana jami'an tsaro. Misali dai, duk inda ka tsaya ko krebe ne kai, kafin ka gyara hankalinka duk a tashe. Ana iya nawa direbobi an ɗauka ana tsakanin nan da Dabuwa wannan, a ce ana son miliyon kaza, ana son miliyon kaza. Direba ina yake da wannan kuɗi?
Daga cikin mata na hira da Esther Himadum El Chadi, mazamniya Difa, wadda kusan kullum hankalinta yana gida, musamman ma akan daɗaɗɗiyar matsalar tsaron nan ta ƙasar Chadi, inda ta yi jan hankali haɗe da addu'a.
Muna so su zamna, dukanmu muna son su duka ɓangare. Ba za mu ce a wannan ne yake da gaskiya ko wannan bai da gaskiya ba, amma muna so su zamna su tattauna a tsakanin su, domin mu da muna zama talakokin su ko mu da muke zama na kasa da su, mu ma mu samu wannan salama. Duka ɓangare, duka 'yan gida ne kenan. Bai yiwa in hannunka ya rube ka cire ka yadda shi. Su zamna su tattauna, su yi amfani da diplomasiya irin tasu na manya da suke da shi, kuma a kawo zaman lahiya.
Musa Mani Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yanzu bari mu je yankin Gabas ta Tsakiya, inda a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da yin lugudan wuta ta sama akan yankin Rafa da ya rage a ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas da nufin ƙaddamar da samame ta ƙasa domin ƙwace iko da shi. Ƙasar Masar ta yi gargaɗi da kan Isra'ila da Hamas ɗin da su gaggauta amincewa kan komawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiyar Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Alkahirar Masar.
Isra'ila dai na ci gaba da yin lugudan wuta ne kan yankin na Rafa da ya zama tudun na tsira ga kimanin mutane miliyan 1 waɗanda samaman dakarun Isra'ila a zirin Gaza ya tilasta musu tserewa. Ta ce a yanzu babu wani masakin tsinke a wannan yankin na Rafa da ya cika dankam da 'yan gudun hijira. Shi ne kaɗai yankin da ya rage mana a matsayin tudun na tsira, wanda shi ɗin ma a yanzu Isra'ila ta fara ƙaddamar da hare-hare kansa. Zaɓin da ya rage mana a yanzu shine ko dai a bar Isra'ila ta zo ta mana kisan ƙare dangi a wannan yankin, ko kuma ƙasar Masar ta buɗe mana iyakarta mu shiga yankin Sinai. In ba haka ba kuma, to a bar mu mu koma cikin buraguzan gidajenmu da ke arewacin zirin Gaza. Manufar Isra'ila ta zafafa hararanta kan yankin na Rafade da ke maƙwabtaka da ƙasar Masar a yanzu shine share fagen kai samame ta ƙasa, kamar yadda Firaministan ƙasar na Isra'ila Netanyahu ke faɗi. Ya ce babu wani wuri a illahirin wannan yankin da ba za mu shiga cikinsa da dakarun sojinmu don farautar 'yan ta'addan Hamas ba. Za kuma mu yi ƙoƙarin samar da matsera mai aminci ga fararen hula. Ba za mu saurari masu ƙoƙarin gamsar da Isra'ila da ta miƙa wuya ga 'yan ta'adda ba, ko masu suwaye. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya fitar, ya bayyana cewa samame ta ƙasan da suka fara ya fara haifar da dakarun soja na Isra'ila ɗa mai ido, bayan da a baya suka kwashe watanni 4 suna ruwan bama-bamai da lugudan wuta kan zirin na Gaza. Hare-haren da Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar Falasɗinawa suka ce sun kai ga halaka kimanin mutane 29,000, waɗanda galibin su yara ƙanana ne da mata. Tuni dai shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah Sisi ya mayar wa Isra'ilan da kakkausan martani da cewa idan har Isra'ila tana da shirin korar Falasɗinawan zirin Gaza ne don ta samu damar farautar 'yan ta'addan da ke cikin yankin, to ai tana da yankin hamadar Naqab da ke ƙarƙashin ikonta. Ta kwashe fararen hular ta kai su wancan yankin ta jibge su mana, bayan ta gama yaƙi ta dawo da su matsugunansu da ke cikin zirin Gaza, in dai ba har tana da aniyar mamaye yankin baki ɗaya ba ne. Dama dai ƙasar Masar ta sha nana ta cewa duk wani kutsen dakarun sojin Isra'ila cikin yankin na Rafa da ke maƙwabtaka da ƙasar ta ma'anar ta kawo ƙarshen aiki da yarjejeniyar zaman lafiya Da ƙasashe biyun suka kulla a shekarar 1979, lamarin da ke nufin dawo da zaman doya da manja da mahalin yaƙi tsakanin ƙasashen biyu waɗanda a baya suka gwabza yaƙi da juna har kusan sau shida. Wala Allah hakan ne ya sanya ƙasar ta Masar a ta bakin ma'aikatar harkokin wajenta ta ja kunnen wakilan ƙungiyar Hamas da ke tattaunawa a birnin Alkahira kan cewa muddin ba su lamunta da yarjejeniyar tsagaita wuta da musayan fursunoni da Isra'ila cikin tsuki makonni 2 ba, to ƙasar ta Masar za ta iya cimma wata sabuwar yarjejeniya da Isra'ila. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
A yau Litinin ne aka gudanar da kololuwar bikin al'ada na Cologne, wato Cologne Carnival, da aka saba yi duk shekara a nan yankin na Northern Westphalia da ke birnin da ke tarayyar Jamus. Abokin aiki na Salihu Adamu Usman ya halarci wannan biki, ga kuma rahotonsa.
To a nan ina tsakiyar birnin Cologne ne na ƙasar Jamus, kuma a nan ne ake gudanar da bikin al'adar Carnival na Cologne na shekarar 2024. Bikin al'ada ne mai armashi, kasancewar mutane daga sassan Turai suna halartarsa a kowace shekara. Biki ne dai da mahalarta kan sanya tufa daban-daban da kuma gudanar da fareti da ya kasance kololuwar bikin. Mahalarta kan sanya tufafi daban-daban, wasu na ban tsoro, wasu na ban sha'awa, da launuka daban-daban domin bayyana irin al'adu na yankunansu. Kama daga gabas zuwa yamma da kuma kudu har ma da arewa, ƙasashe daban-daban ne dai a nahiyar Turai suka niki gari zuwa Cologne domin baje irin shigarsu ko kuma baiwa idanunsu abinci. A hukumance dai ana fara gudanar da bikin ne a ranar 11 ga watan 11 da misalin ƙarfe 11 da minti 11 da sakan 11 na kowace shekara. Sannan a karkare ranar 13 ga watan na Fabrairu, wato washe gari, Larabar da mabiya addinin Kirista ke kira da Ash Wednesday. To sai dai kuma kwanaki 5 na ƙarshen bikin ne mafi ɗaukar hankali, shi ya sa ma ake kiransu da Five Crazy Days a Turance. Waɗannan 'yan matan biyu na cikin cicirindon mutane da suka zo kashewa idanunsu ƙwarƙwata a wannan bikin.
So my name is Tessa. I come from Luxembourg and we
Ta ce sunana Tessa kuma daga Luxembourg nake. A kowace shekara mukan zo nan domin nuna tufarmu sannan mu shakata, shi yasa muka yi tattakin kilomita 200 domin mu zo nan.
200 kilometers to come here.
My name is Christelle. I'm from Luxembourg and yeah, I am here for the carnival.
Wannan kuwa ta ce sunana Krista daga Luxembourg. Na zo ne domin wannan bikin na Carnival. Muna zuwa a kowace shekara tare da abokaina. A yanzu dai bikin ya dawo bayan COVID, ina farin ciki domin muna more rayuwa.
To be crazy, to do things, enjoy life. Yeah.
I'm from Indonesia and it's my
Shi ma wannan ya ce sunana Ismail. Na zo ne daga Indonesia. Ina morewa a kowace shekara. Dole ne mu nuna farin ciki sosai saboda a wannan rana ce muke cashewa.
It's the only day we can make party. Yeah.
Gudanar da fareti dai ya kasance mafi kololuwar bikin, inda masu shiga iri-iri kan sanya tufafi domin burge masu kallo. Akasarin masu faretin dai Jamusawa ne, musamman ma waɗanda suka fito daga jihar North Rhine-Westphalia, kasancewar kowane yanki na da lokacin nashi bikin. An shafe karnuka ana gudanar da al'adar Carnival ta Cologne, sannan a wannan shekarar bikin ya gudana ne cikin sabon salo, kasancewar akwai isasshen zumuɗi daga mahalarta sakamakon rashin gudanar da shi tun shekarar 2020 a dalilin annobar corona. Kamar da yadda ake cewa bukukuwan sallah Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, sai mu ce Allah ya nuna mana bikin al'adar Carnival na Cologne na shekara mai zuwa.
To madalla Salihu Adamu Usman, da fatan kai ma ka cashe kuma ka yi shiga irin ta 'yan Carnival. Shirin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kafin mu shiga fagen shirye-shiryenmu, ga wannan.